A barkanmu da zuwa wannan gida inda muke kawo muku yadda take kasancewa, wato a cikin Sahel ɗin inda muke zagayawa muke kawo muku labari. Yau turka-turka ce dai, abin ya ci tura, na ga ya kamata in kawo muku wannan shara da kuke gani. Shara ce ta fara cika wato a wasu tituna da birane na ƙasar Libya sakamakon ƙarancin ma'aikatan tsafta, inda mafi yawancin baƙin haure ne daga ƙasashen Afirka ke gudanar da ayyukan tsaftace muhalli dare da rana a ƙasar Libya. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Libya ke ci gaba da kama baƙin haure ba tare da takardu ba, yayin da wasu 'yan ƙasar ke gudanar da zanga-zanga suna nuna rashin amincewarsu da yawaitar baƙin haure a ƙasar tare da kira da mayar da su ƙasashensu. Lallai a wannan satin yau kimanin kwana 4 kenan zuwa 3, wato kame ake yi a Libya sosai, inda mun kawo muku labarin yadda take kasancewa. Idan ba ku ga irin wannan labarin ba, to ku je, yana nan a ƙasan wannan bidiyon, ku je za ku gani. Wannan shara ce dai ta soma cika tituna da kuma birane, rashin wato waɗanda za su kwashe su je a kai ta bola. To ka ga irin abubuwan da suke faruwa. To Allah ya sa dai mu dace, amin summa amin. Shi yasa kullum muke gaya muku like ɗinku da subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga samun irin waɗannan abubuwan da muke saukewa, saboda abubuwa ne wanda mutane ya kamata su ji, kuma ya kamata mutane su ankare da irin wannan abubuwan da suke faruwa a Libya. Saboda muna da mutane da yawa a can yanzu suna can suna ɓoye, inda muka samu sanarwa akan cewa su ma yanzu sun zauna sun yi meeting akan cewa ko da lokaci ya yi ba za su dawo aiki ba lokaci ɗaya, sai an zauna da su an tantance musu ana son su zauna ko kuma dai ba a son su zauna. Amma dai yanzu sun koma gefe suna dai dakon yadda za ta kasance. Yawancinsu kuma suna cewa su kawai gida za su dawo, gwara ma su dawo gida komai ta fanjama fanjam, kuma me za a yi a yi a gida. Su sun gaji da yadda ake korarsu, ake biyo su a guje kamar tumaki. To lallai wannan abu abin takaici ne, shi yasa kullum muke gaya wa mutane da su dinga yin haƙuri, su dinga zama a cikin gidajensu. In a cikin ƙasar ka kake, ba ta yadda za a yi a yi maka haka, sai dai kawai a farashin kuɗi. A to Allah ya sa dai mu dace, amin summa amin. Ya kamata jama'a a kula a lura saboda irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen waje, a dinga yin haƙuri ana zama a gida, saboda gwara ka tsira da mutuncinka da kuma rayuwarka da ka je can a je a kama ka, kuma in ma aka kama ka ba sakin ka za a yi ba, ko kuma a ce za a dawo da kai gida. Abin da za a yi maka wulaƙanci ne, a je a sa ka a kurkuku sai lokacin da suka ga dama za su sake ka. To Allah ya sa mu dace, amin.